الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 27 ko? Eh, ina zuwa wani rubutu ne na jiya. Yau 27 ga watan 4, watan Rabi'u Thani. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yau 1447 da 20 da wata 3 da 27 kwana kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratu Ali Imran, aya ta 84 kenan. Amma kafin akwai matashiya ko a baya, inda aka ce wa min shuruɗil imani bidinillahi al-imanu bi jami'il anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Daga cikin imani da addinin Allah, wannan gaba ɗaya, in dai ya kira kansa addini ne na Allah, to daga cikin sharuɗan cikan imanin waɗannan jama'a, imani da addinin Allah, to imani da gaba ɗayan manzanni. Kana yin shiru, suwa suka fita? Suwa suka fita? Yahudawa. Saboda ba su yi imani da Annabi Isa ba. Kuma sai wa? Kiristoci. Don ba su yi imani da Annabi Muhammadu ba. Saboda wannan sharaɗi ne, addinin gaske in dai addini ne, to ka'idansa gaskata annabawa gaba ɗaya. In ko ba su gaskata annaba gaba ɗaya ba, ‘yan tawaye ne. Ba sa ma cikin ƙarƙashin musulmai. Ma'ana masu bautan Allah. Don addini a wurin Allah musulunci ne addini. Sharaɗin yin addinin nan Allah ya karɓa gaskata gaba ɗayan manzanni. Ga ka'ida nan. Kago kenan yaushe za mu haɗa kai da su? Sai harkan su mu harkan mu. Wa min shuruɗil imani bidinillahi al-imanu bi jami'il anbiya'i.
Alaihi salatu wassalam. Walidhalika qala ta'ala, kafin akwai naharu. Qala Allah ta'ala, akan wannan magana, imani ba zai cika ba fa sai an gaskata gaba ɗayan manzanni. Qala Allah ta'ala: qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Sai mutane sun yarda da wannan, za su kasance masu addini. Don haka Allah ya ce, ka faɗa musu, ku ce, amanna billahi, idan nahnu amanna billahi. Mun gaskata Allah. Wa ma unzila ilaina, da abubuwan duk da aka saukan mana na Alƙur'ani. Wa ma unzila ila Ibrahim, mun gaskata abubuwan da aka saukarwa Annabi Ibrahim, dokokinsa da ƙudurinsa, aƙidarsa, da Isma'ilu da Ishaqa da Yaqub da jikokin Yaqub, Banu Isra'ila, annabawan na cikinsu. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abubuwan duk da aka bawa Annabi Musa, aka bawa Annabi Isa. Wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim. Mu mabiya Annabi Muhammadu mun yi imani da abubuwan da aka bawa manzanni duk daga mahalicinsu tabaraka wa ta'ala. A ƙudurinmu, a aƙidanmu, la nufarriqu baina ahadin minhum. Mu yi imani da wani, mu ƙi imani da wasu. Gaba ɗaya mun yi imani da su. Ahadin minhum. Wa nahnu lahu muslimun. Mu masu ba da kai ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan ya nuna wanda ya imani da wasu daga cikin annabawa ya ƙaryata wasu, kafiri ne kawai. Ba addinin Allah yake yi ba. Don addinin ɗaya ne. Addinin da Adamu ya yi shi Annabi Nuhu ya yi, shi Ibrahimu ya yi, shi ne wanda Musa ya yi, shi ne wanda Isa ya yi, shi ne wanda Annabi Muhammadu yake yi. Sau da kada addini ba, duk inda ka je ka dawo, addinin Allah shi ne Musulunci. Musulunci kuwa na ce maka gaskata manzanni gaba ɗaya, don babu rabe-rabe a addini. Illa iyaka ce annabawan nan kowa ya san kansa, ya san matsayinsa, bai shiga matsayin wani. Saboda kana ya san zamaninsa ya ƙare, ya san zamaninsa ya ƙare, yanzu ana cikin zamanin wani. Don kaga Annabi Isa in ya dawo zai yi aiki ne a ƙarƙashin addinin Musulunci. Wa qawluhu ta'ala: amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Manzon, wato Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, ya gaskata abubuwan duk da aka saukar masa daga Allah. Ya gaskata saƙon da aka bashi, shine farkon mai gaskatawa. Wal mu'minuna, mummunai su ma sun yi haka. Kullun amana billah. Kowanne ya gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala, a ainihin wa mala'ikatihi, ya gaskata mala'ikun Allah. Allah na da wasu mala'iku, wata halitta masu masa aiki. Ya dangana masa ɓangarorin kaza, ɓangarorin kaza, wa'innan halittu manya-manya. An halitta su ne da sinadarin su haske ne, da haske aka halitta su. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Abinda aka sa su ɗai suke yi. Wa kutubihi, Kuma mun sun gaskata littattafansa. Littafan da aka aiko babu gyarawa, babu karkatarwa, babu tawili, haka za a bi doronsu abin da suka koyar. Sai ko sharhin da annabi ya yi a kai, sallallahu alaihi wasallam. Wa rusulihi, haka manzonin Allah kaf sun gaskata su da abin da suka zo da shi. Sai dai babu wanda za a bi sai wanda ake bi a zamanin. Yau sauran annabawa kaf an dakatar da aikinsu. Wanda yake yin aiki shi ne Annabi Muhammad. Wa qawluhu ta'ala, in shine dai amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Wa qalu, su dai mummunai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna masu cewa sami'na, mun ji abin da kace Allah, wa ata'na, mun yi biyayya. Gufranaka, gafararka muke roƙo, rabbana wa ilaikal masir, makoma na gare ka. To wannan kaga daidai yake da wannan ayan da take ciki duka, kuma ita ce wannan matashiya ainihin min shurutil imani bi dinillahi al-imanu bi jami'il anbiya'i. Ko haka aka faɗi a Suratul Baqara wajen guri har guda biyu. Sannan ga ta Ali Imran, walidhalika qala ta'ala, shi yasa Allah ya ce aya ta 84, qul lahum ya Rasulallahi amanna billahi, mun gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala, ainihin mun gaskata ayyukansa, sunayensa, bautata masa. Nan aka samu tauhidin rububiyya da na uluhiyya da na asma wa sifat. Wa ma unzila alaina, da abubuwan da aka saukar mana. Kai ga mutum biyu ya aka yi. Kai nasara ba sai ka ɗauki littafin ba gaba ɗaya ka can, in kai in ya sake bacci ka fake ka ɗauke ka canza ko ba nasara ne ba. Fara ina ba zai iya ba sha ina ɗauka da ka ɗauke littafin ka koma wani wurin. Ni ko in tashi kore shi waje. Kana jin Hausa? Ayya, subhanallahi. Ba Hausa. Yaya Adam ka faɗa masa ga saƙon da na bashi. Yawwa. Ka ɗauke ya zama naka. Sai in dai ƙara bacci. Ne sunan bacci? Ai harshen naku ne rabi shiru. Harafi ɗaya za ka yi, sauran sai su ƙara da mu. Amma dai za mu koma gefe za ka koya min dai ko ɗan kaɗan. Dole na zaune da ƴan kwaran nan ƴan ji yaran su. Ga Ƙur'ani nan, in dai ya sake ko ka ce. Insha Allah sarki na zaune bai jin abin da ke, amma kuma yana zaune a wurin shi. In Allah da za ka ji Hausa. Eh, sai an yi faɗa da kai da Hausa, ka samu ‘ya'yan Hausawa. Menene wai akwai wani yaro a cikin su, shi sunan shi ma kenan, shi nuna ka da yatsa ce za kai kuka. In dai ka taɓo shi, ce za kai kuka, nan ya riƙe. Ni na ɗauka da gaske ne aka ce ni kai bai ji abin da ya ce ba. Kowa ya faɗa sa kenan, kowa ya sadu da shi nuna shi da yatsa yi fushi ice za ka yi kuka. Wai ina ne ya gudu bai dawo. Saboda kana amanna, saboda ka kullahum ya Rasulullahi amanna billahi wa ma unzila alaina.
Da abubuwan da aka saukar mana. Wa ma unzila ala Ibrahima, da abubuwan da aka saukarwa da Annabi Ibrahim. Wa'annan abu manzon mu dole mu san shi, Annabi Ibrahimu dole ne mu san shi. Wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat, da jikokin Yaqubu su ne Banu Isra'ila, annabawan na cikinsu. Annabawan. Ai auladuhu, ai al'anbiya minhum wa min dhurriyyatihim, da zuriyarsu. Ba wa'incan kangararrun ciki ba, mun ga yadda Annabi Musa ya fama da su. Ba su ka tuso shi suna arina Allah jaharatan. Su ne suka nada suka yi gunke suka ce haza ilahu Musa. Wa'innan kangararru kangararru ba ruwanmu da su. Amma mummunan ciki mun yi imani da su. Akwai naharu ko? Da wannan naharu wa qala Allah ta'ala wa laqad arsalna nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwwata wal kitab. Eh tabbas ainihin arsalna nuhan, mun turo annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Bayansa dogon lokaci abin da ya gudana ya gudana, muka turo Ibrahimu. Ya zo ya fama ya fafata. Sannan muka sanya ainihin waja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwata, muka sanya annabta a zuriyarsa. Zurriyatihum, zuriyan wa'annan guda biyu, Nuhu, Ibrahim. An sa an aiko annabawa da yawa a cikinsu. Annubuwata wal kitab, mun saukar da littafai ainihin ta hannun wa'annan annabawa. Faminhum muhtadi, daga cikin wannan zurriya akwai shiryayyu, masu bautan Allah, masu tsoron Allah. Wa kathirun minhum fasiquna, kai dai da dama su fasikai. Su ko shine zaka ga galibanin zurriyan mutanen kirki sai an yi sa'a sukan ɗore nadiru. Kaman ba saba zuriyarsu sai ka sami su wasu kan kararru mana, kuma lamarin su ba kyau. Su nemi su ɓata shi ɗan ya ɓata wa'incan ɗin iyayensu, sai dai Allah ya gani, Allah bai ɓatawa. Wa qawluhu ta'ala wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. النبي إبراهيم وهبنا له إسحاق. Bayan komai ya natsa ya ga zuriyarsa, sai ka ƙara masa kyauta daban ta Ishaq. Ita ma Saratu sai Allah ya ba ta haihuwa. Tana nan Ishaqan bai je ko'ina ba ya haifi Yaqub, duka annabi. Yaqubu ya haifi Yusuf. Ainihin baba annabi, kaka annabi. Ya zuriya, ku gyara mana zuriyarmu. Ku gyatta ku ninka mu ne, shikenan sai ka ga abu yayi kyau. Wancan su zo su nuna su ninka ku, sai mu samu zuriyar mu mu zama bayin Allah. Da sauran annabawa sai mu samu zamuwa annabi. To babu sauran annabawa. Annabawa sun kare, amma za a samu waliyan Allah. Za a samu siddiƙai. Waja'alna annubuwata fi dhurriyyatihi, muka sanya annabta a zuri'ansu. Wal kitaba, da littafai. Tunda an ce kitabu littafi, ai ga alif da lam, suna ne da jinsi, alif da lam ya shigo cikinsa. Yana ba da fa'idan ta'amimi. Wa atainahu ajrahu, mun ba shi ladansa, ai a nan duniya, fi duniya. Wanda Annabi Ibrahim, duk ƙungiyoyin addini da aka yi suna yaban Ibrahim. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Fa innahu, ainihin Ibrahim alaihi salatu wassalam, lamina salihin fil akhirah. Yana daga cikin salihai. Yau ga annabin Allah ana yabon shi mina salihin, daga cikin salihai. To mu jama'a me za mu nema? Ashe salihanci babban abu ne.
Shi za mu tuna du'a Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Wannan lamban kenan in muka ɗora can wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim. Mu al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam la nufarriqu baina ahadin, ba mu raba tsakanin wani minhum daga annabawan, kowanne mun gaskata shi bit tasdiqi wat takdhibi, mu ƙarya mu gaskata wannan, mu ƙaryata wancan, dukkan annabawa annabawa ne. Shi ma akwai naharu. Qala Allah ta'ala qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Shine fa Qur'ana mutashabiha. Sai ga wannan aya kamar ita ce wacce, wacce kamar ita ce wancan. Ha, ka kalli abun da ake faɗi kusan abu ne iri ɗaya, amma kuma ayoyin daban-daban ne. Ainihin ku ce ya mummunai amanna billahi wa ma unzila ilaina, da abubuwan da aka saukan mana, unzila ilai wa ma unzila ila Ibrahima, da abun da aka saukarwa Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa, da abubuwan da aka bawa Musa, abubuwan da aka bawa Isa, wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim, da abubuwan da aka bawa annabawa duk daga wajen ubangijinsu. Mun gaskata, sami'na wa ata'na wa saddaqna. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu ware tsakanin wani daga cikinsu, daga cikin dangi mu ware shi mu ce wannan kamar yadda ‘yan bidi'a suka yi Yahudu, kamar yadda ‘yan bidi'a suka yi Nasara. Wa nahnu lahu muslimuna. Al-Baqara aya 136. Wa qala ta'ala amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Ai kaman an yi ta baya, amma ka duba ba ita ce ba, ko ita ce? Ta biyun daidai ne ko ta 285? A wancan ta ɗaya ɗari da ta biyu dai kenan ko ɗari da lamba na biyu 136, kaga daban ne. Wannan ma daban shi. Waccan kuma ta farko wa wahabuna kaga an kabuti ne. Waccan kuma ka gani ai hadidu ne. Mutashabiha taqsha'irru juludul ladina amanu wa yayi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba mu raba tsakanin wani, ba mu ware wani daga cikin manzannin nan, shi mu ce ba mu yi imani da shi ba. Wa qalu sami'na wa ata'na, sun ji magana da aka ce ku ce ku yi, suka ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mu masu bi ne, muna nan muna bi. Kama mai jan riga, je ka bi shi, in ka yi alwala ka canzo, akwai shaiɗan a bayan filan nan. Kaji? Ko kwara ne? Eh? Shi ne ai, je ka yi alwala ka dawo nan. Kaga, in ka dawo ka dawo nan haka. Ka kuma inda masu farin kaya, masu farin kaya ke jajayen kayan nan duhu duhu ne a wurin. Kaga ka zauna wurin inda shaiɗan ya kori wani a wurin. To, ku gaya masa inda ya zauna. Amma to ya zauna shi fi ƙarfin shaiɗan. Ka gudu. A to bai fi ma ba. In ka zauna inda shaiɗan yake tofin Allah tsina a wurin. Yanzu za ka yi bacci. Ka dinga waiwaya kana kallo yaya wa ya mutu. Kada ya zama da kai. Wa qalu sami'na wa ata'na. Sannan suke cewa mun ji maganar nan ta Allah da aka ce mana A ainihin mu yi imani. Wa ata'ana, mun yi da'a. Mu abun da muke biɗa yanzu, gufranaka rabbana. Gafararka muke roƙo ya mahaliccinmu. Wa ilaikal masir, makoma duk na gare ka. To dai wannan kenan. Ƙarshen magana, wa nahnu lahu muslimuna, ay mukhlisuna fil ibadati, muna ibadan nan domin Allah, ba ma yin ta domin kowa. Ikhlas, mun tsarkake ibadanmu daga riya. Mun tsarkake ibadanmu daga neman suna, sum'a. Saboda domin ibada in kai sum'a ka nemi sani kason shaiɗan ne. In kai riya kai don a gani kason shaiɗan, kaso ne na shaiɗan. Ka yi ibada ka ba ruwanka da kowa, ka yi shi Allah ya gani. E imalu wa sayara Allahu amalakum. Ka san wannan a ranka, Allah zai gani. Idan Allah ganin shi kenan, wanda kake son ma gani, manzon Allah zai gani. Mummunai na duniya Allah zai nuna musu kai. Ki aiki kawai. Idan Allah ya gani ne wancan zai samu. Na'am.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Aya ta 85. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan. Wa man yabtaghi dinan kenan. Duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, ha falan yuqbala min. Allah ba zai karɓa daga gare shi. Saboda haka nan ba a ce wai addini lalube ake ba, lalube ake ba, gaskiya ake bi. Kada ka je lahira kana lalube. Ho, duk addinin da ba musulunci ba ƙarya ne. Sauki burutsu ne. Annabawan nan kaf musulunci suka yi. Saboda kana wa man yabtaghi dinan ghayra al-islam. Islam huwa dinullah. Faman talaba ghayrahu dinan. Duk wanda ya nemi wani musulunci wai a addini, fa falan yuqbala min. Kwata-kwata Allah bai karɓan komai daga gare shi. In ka je kai aboki da shi, kai ma ka yadda addini ne, Allah bai karɓan komai daga gare ka. Wa huwa fil akhirati min al khasirin. Shi ɗin nan wanda ya nemi wani musulunci yana ainihin min al khasirin fil akhirah. Yana daga cikin asararru, taɓaɓɓu altan ainihin alahira. Ran da yanzu ana duniya aka tsallake duniya aka shiga barzahu. Ranan da za a fita daga barzahu a shiga lahira, to ran nan zai gano asararsa, ko da tun daga barzahu ya fa zai fara gani. A daina cikin taɓaɓɓu. Don haka nan kada wata giggiwa ta kwashe ka, kada kuɗi su kwashe ka, a yi maka wayo, to ai ma in addinin ma ba zai yiwu ba sai an haɗu da wa za a haɗu.
Annabi ta ce la a'budu ma ta'budu wala antum abiduna ma a'budu. Kun ga lakum dinukum waliya dini. Yace za mu haɗu har abada. Ta bakin Bahaushe, hanyar jirgi daban da ta mota. Ina jin wannan Hausa an ƙirƙire ta bayan zuwan mota da jirgi. Sabuwar Hausa ce. An yi daban-daban, an yi baran-baran. Saboda haka nan addini dai a wurin Allah shine musulunci. Har mutum ya lalubi wani abu ba musulunci ba, ya lalubi zero, ya tashi wala limasirihi ila nar. Don dai ba shakka makomansa wuta. In kai shakkan makomansa wuta, kai ba musulmi ne ba. Ainihin almu'abbadati alaihi. Sai dai ya tuba. Sai dai ya dawo ya gyara ya musulunta, amma in ba haka ba yana cikin asararru. Kai nesa da shi. Sai dai in ya kawo kaya a kasuwa yana sayarwa, kana iya saye. Ko ka kai kaya a kasuwa za ka sayar, in ya zo ya saya kana iya sayar masa. Wannan zamantakewa ya kawo shi. Amma addini da ko gidanka ka kai kusa da su, za su harbi 'ya'yanka. Kai nesa, kai ma za su saka shu'umcin rashin addinin su sai ya shafe ka. Ka dawo inda musulmi suke zaune. Ka je can ma kasuwa ce, ka je ka nemo abinci a can, amma maza ka dawo kafin tsufa ya zo, ka tabbatar da ka samu sana'ar da za ka yi a cikin 'yan uwanka. Amma wurin su ba wurin zama ne ba, gani kana samun kuɗi. Ai muna ganin irin shu'umcin da kan same su. In ko da'awa ka zo, to ai ka san da kake dama. Ka annaka garibun anta aw abiru sabil. Rayuwar duniya ne imaninka ya kai baka ɗauke ta bakin komai ba, ko a tsaye kai zaka ƙarasa. To shi kenan, tafi wurinka, ka tafi wurin ka zauna da matarka. Kana dawowa, in kuma ma suka yadda ka samu wata musulunta a can, aure ta. Shikenan, kana haihuwa kana tura su wajen musulmai. Da sunan su zo su je su yi makaranta. Ba ka gani a can, ko da yake wannan abun lungo ne, amma dai mutane za su duk maguzawan da suke ƙasan arewa, in suka haifi 'ya'ya can suke tura su karatu, ba sa karatu a nan. Can ake tura su su je su yi karatu a can, dandanan za ka ga an ɗauki nauyinsa, ya yi kaza, ya yi kaza, amma in ya tashi dawowa sai dawo kuma ya zauna gari. Me ake nema? Digiri yana da shi. Wannan aikin babba ne, mai master digiri ake yana ce gashi yana da shi. Ana neman lauyoyi, za a naɗa da alƙali kaza kaza, yana da ƙarshe. Ana neman kaza, da komai sun bi sun dadume. Ya jama'a. Ya yi ta bakin wani Bahaushe ya yi yana ɗaukar musulmi ne ke da adalci. Ka ce ni ne kaza ɗin, kai ne kaza, a wasu haka. Kaifa jama'a, ya ma za a yi haka? Ai kaifan nan ma'anan shi la yahdillahu qauman kafaru ba da ibadihi. Allah baya shiryatar da mutanen da suka kafirce bayan imaninsu. Ba ka gani ko mutum masallaci yake zuwa, in ya daina zuwa ya yake zama? Allah malaka ke kada bilin bituwa. In ka gaishe sai ka tausaya masa. Me isa ba ka zuwa masallaci? Wallahi masu masifofi ne, shedan ne kawai, kaza kaza, kuma tsakaninsa da Allah yana son ya dawo. In ya dawo kuma sai ka gani bai iya zama. Sai ya ji ya ci ta ko ana. Dan zai ji sunansa ya fito. To saboda haka nan haka ga za ka ya shiga ainihin tantal batete, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ya ma Allah zai shiya? Ai Allah Tabaraka wa ta'ala bai shiryatar da mutanen da suka kafirce bayan imaninsu. Kana aka dawo da shi ɗaya ma ai. Allah bai shiryatar da wanda ya kafirce bayan imani. Ba gani ko hutu aka je, kafin a dawo sai an sha wahala. Wanda ba ridda aka yi ba. Wani sai i wata, wani sai menene, me ya zaton ka da za a ba da hutun shekara? Corona nan da aka yi ba, akwai wanda ya tafi daga corona har yanzu bai dawo ba. Akwai a masallacin ne.
Daga corona da ta wulwuli ta wurga shi inda ta wurga shi, malam bai dawo ba, ya wuce. Kuma ba faɗa ake da shi ba, yanzu ina nan na cizon yatsa. Saboda kana wanda ya bar addini, Allah ba zai shiryatar da shi ba. Sai dai sa'a. Ani ba da imanin bil anbiya'i qabla Muhammad. Wa basharu bihi, suka ba da bisharan annabi, ga annabi nan za a yi. Lokacinsa ya zo, ma gashi ya bayyana. Kuma ba su yi imani ba, sai ka same su da taurin rai. Wa shahidu, ai wa shahadatun annar rasula haqq. Annabin nan gaskiya ne. Idh wafaqat sifatuhu sifatul madhkura. Siffofinsa sun yi daidai da siffofin da aka faɗi a littafan da suka zo kafinsa fi kutubihim. Amma masifa shine man yahdihillahu fala mudilla lahu. To ko raba ko macin, juya bayanka, juya bayanka. Kuma wajen wancan yana sunkuyawa dama, ka kulle yatsa ɗaya ka same shi a goshi, sai ya ƙule. In kuma bai ƙule ba, to sai ka kwana biyu baka zo karatu ba. Eh? Yawwa, abin da za a yi kenan. To kai ma gashi nan, ga wani mushen nan kusa da kai. In ka bari yayi bacci ba za ka je gona ba. Me kai kallo na? Dama wa'annan ba za a je da su ba. Ku je gobe ku yi wanki, ku tara musu wanki. Su yi wanki. Allah sa iyayen sun ji. Duk wani mai abin nan mai bacci ba a tara masa je wanki a gida. Tara masa kayan gidan ka. Har da kwanuka. Da tukwanen da aka yi tuwo. Ta ina ma ku taimaka min. Ku yi musu haka da na samu sauƙin bacci, a dinga turo min. A ni zan dinga tura ma wane ya yi bacci. To ya zama kuna je zan dinga kun ga yanzu ban kiran suna. Zan fara kiran suna. Wani idon ka, ka daina kallo na, ka je ka kawar gan bacci. المذكورة بصفات المذكورة في كتبهم وجاءهم البينات. Hujjoji sun zo musu, sun san gaskiya suka ke imani. Ai kuwa la yahdihim, la yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim. Ja'ahumul bayyinatu al-hujjatu adh-dhahiratu ala sidqihi, bisa gaskiyar annabi. Ai la yahdihim Allah idza talabu ghayra al-islam. Ba Allah ba zai shiryatar da su ba idan suka nemi wani musulunci ba'da thubuti adillatihi, bayan hujjojin musuluncin ya tabbata indahu. Fa inna inkara al-haqqi zulmun. Musanta ƙin gaskiya zalunci ne. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ko bai shiryatar da mutanen da suke azzalumai, al-kafiri.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, su wannan Yahudawa da suka aikata wannan abu,
Eh, suke ma aikatawa.
Allah ya ce ga makomarsu. To mu kuma yanzu akwai waɗansu matsaloli da suke tasowa a addini. Wata za ta shafi aƙida, wata kuma ɗabi'u ne. Mutum zai ga lallai ga wannan matsalar tabbas haka take, kuma ya fahimce ta, kuma zai iya aikatawa, amma sai ya biris da shi.
Yi banza da shi.
Ya banza da wannan matsalar. To ita ma wannan za ta iya shafa.
Shi ma za ta iya shafa. Ya yi kama da riddan ne. Mutum ya san gaskiya ga yadda take ya ƙi. Ai taurin kai ne. Kaga sakamakon jari'i ai daban. Shi ma wani laifi ne babba, ka gane addini ya kamata ka shigo kai ka koma gefe ka ƙibi. Ka koma ka ɗauki wasu abubuwa. Shi ma wani babban laifi ne. Ba ka je in ana jera kafirci ana jera da wayanda suka yi irabi, suka yi banza da littafin Allah. Littafi dole a karanta shi. Dole a nemi ma'anansa a gane ta. To dole a siffatu da ma'anar. Ma'anan mutum ya aiki da ita ma'anar. Abu uku ake neman ka da Alƙur'ani. Lallai ka iya karantawa kuma ka fahimci ma'anar.
Daga nan ka yi aiki da ma'ana. Da haka ne har da shi ba zai ba da wahala ba. Aya ta 87, ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'anatallah. Su wa'annan masu leƙuwa su koma. Wanda Allah ce ba zai shiryatar da su, ya ma zai shiryatar da su? Wanda a ainihin bayan sun ga gaskiya suka batta. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Ko kafaru ba'da imanihim. Ula'ika sai aka ce jaza'uhum anna alaihim la'natallah. Sakayya su kenan la'ana Allah ta tabbata a kansu. Ma'ana kora. An kore su daga rahama. Korar Allah ta tabbata a kansu. Yau ka dubi matsayin kora, a ce a addini an kore ka. Makaranta an baka takarda an kore ka, in an ƙara ganin ka a makarantar jami'ai ne za su cike ka. Ba makaranta ce za ta kama ka ta yi maka duka ba, ina za a miƙa sunanka. Mai ya kawo ka, ya aka yi ka zo, ba kai aka ba wa wannan takarda ba. Don haka nan to ƙarshen ta za a yi maka hukuncin da sai ka samu damuwa. Don haka nan kora, yau ka dubi an kore mutum a jam'iyya. Je nan gidan rediyo, na huta, na fita daga azzalumai. Jam'iyyar da wace korarsa muka yi mugu ne. Ga abin da yake yi, ga abin da yake yi, mun kore shi, ba mu buƙatar sa cikin mu, munafuki ne a jam'iyyar. Can wancan ya fito, wancan ya fito, can wani ya tsinta ce to ka tuba, har ca suke ca sun masa wanka. Daga nan sannan a yi abin da yana yin waya ce kai fa tubabbe ne kakkamanta. To duniya ma malam korarre ya samu matsala, me ya zatonka da korar Allah? Ina jin kwattai ka ne suke da wata doka, idan kai musu tsiya sai su kore ka na kwana 7 ko sati 2 mamu.
Eh, na danganci yadda.
Eh, amma ana ba shi kwanuka sai ce to ka a ƙara ganin ka a kasuwa na kwana kaza. Kaga duk ya shiga damuwa. Ka duba wa'ancan sahabban manzon Allah da suka saba, suka nuna lalaci, suka yi kaza. Allah ya ce to hukuncin da za ka kore su. Ai kaga tsinuwa ne ai. Ba du'a'i aka musu ka Allah ba, a'a korar su aka yi daga majalisa, suka yi kuka, suka yi kuka, wasu su ma kamar su mutu. Don haka kora matsala ne, to balle ta Allah. Kaga in har aka kori mutum daga rahama, to ta tabbata wuta zashi. Ina kace ulaika a jaza'uhum anna alaihim la'natallah. Ba a tsaya nan ba, duk wanda Allah ya tsine wata mala'iku za su tsine masa. Wal mala'ikati, da mala'iku kam su ma sun ce lalle Allah a tabbatarwa da wannan mutan nan. Wannasi, mutanen kirki kaf haka ajma'ina. Ba gani wani da yi laifi aka ce lokacin da masu shan ruwan kalkausar suka zo sun za su sha ruwa, ya ce mutane na mala'iku suka ce baka san abin da suka yi ba, sun canza addinin ka bayan, ya ce ayi gaba da su fasukan fasukan. Lafiyanka da jama'a kakka yadda a sama ka daga cikin masu laifi. Duk inda kake da mutane ba za ku shirya ba. In kuwa mutane suna shirya da masu laifi, su ma ba mutanen kirki ba ne ba. Khalidina fiha. Kuma idan suka fita aka musu wannan tsinuwa suka mutu a kai, aka kai su jahannama ba su tuba ba, za su dawwama ne a cikinta. Ay alla'ana aw annar almadalulu biha alaihim, ay bil la'nati ala nar la yukhaffafu anhum al'azab. Kwata kwata ba a rangwanta musu azaba, ba a rage musu. Wala hum yunzarun, kuma ba a jinkirta masu. Yumhaluna, har dai sun mutu a wannan hali. Aya ta 89. Illa alladhina tabu, sai wa'inda suka tuba. Ma'ana suka dawo wurin Allah, suka gyara sharuɗan tauba ɗin nan, annadabu, sannan anniyatu.
Sannan tarkul ma'asiyati. Idan tsakaninka da mutane ne sai ka warware. To ina kuma ke wannan sharuɗa ne na aiki. Sharuɗan an cika su sai me? To shine aikin, sai ka tsaya kan abun da Allah yake so kai ta yi. Ka dage ka yakice abun da Allah baya so, kai ta yakicewa. Ha mutuwa ta same ka. To shine ka tuba, amma ka dawo kan abun da Allah yake so sai ka cika sharuɗan can. Ka bar abun da Allah yake ki sai ka cika sharuɗan can. In ka cika sharuɗan za a karɓa. Shuruɗu tawbata ai ba tuban ne ba. Sharuɗan ne. In mutum ya cika su, ya zo ici doge kan abin da Allah yake so, ya yakice, yana yakice abin da Allah yake ki, to wannan Allah zai karɓi tubansa. Ai raja'u ila dinil Islam min ba'di dhalikal kufri wal irtidadi wa aslahu, suka gyara amalahum, fa inna Allaha ghafurur lahum rahimun bihi. Na'am. Alladhina kafaru.
إن الذين كفروا بعد
Akwai inna? Akwai da, amma ayan munan nassin babu, sai dai a sharhin kuma akwai. Sai da an maɗa mutane sun masu su rubuta. Kun ga wurin? Alladhina kafaru, ashe akwai inna a can ciki, akwai inna. Na'am.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
To aya ta 90. Innal ladhina kafaru. Kaga mu a sharhin daidai. Lalle mutanen nan da suka kafirce da Isa alaihi salatu wassalam. Hmm? Hmm? Eh, gaskiya ne, na kuma rage ta ba. Da na kan karanta ta mu ce ga karatun can gaba, amma wannan karon yayi na batta. Thumma bayyana hukumul yahud. Ma ya ƙara abun armashi. Sannan Allah ya bayyana mana hukuncin Yahudawa. Kaga da mabiyansu, da wanda suka taso bayansu Nasara kenan. Zai haɗo su. Faqala azza min qa'il innal ladina kafaru bi Isa. Kaga a sarari Yahudu ne. Ba da imani yanzu ne da mugunta ta tashi suka haɗe. Kawai ba sun yadda da sun ɗora su ne saboda ba su da yawa, yi Nasara su taya su a yaƙi musulmai. Shi ne suka haɗa wannan yaudaran a haɗa kai, a haɗa kai. Duk wannan maganan a haɗa kan nan daga Yahudu ne. Ya za ka haɗa kai da mutum za ka yarda da shi ba? Ba da imanihi bi Musa. Thumma zdadu kufran. Suwa Yahudu suka daɗa wani sabon kafirce suka haɗa da tsohon kufran bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaga laifi biyu. Sun yi tawaye taurin kaiwa Annabi Musa, ba su yarda da shi ba. A Isa kai. Bayan sun yi imani da Annabi Musa.
Suka sake wani sabon taurin kai suka yi wa da Annabi Muhammadu. To kaga wa'idan Allah ce lan tuqbala taubatu. Allah ba zai karɓi tubansu ba. Allah gaba ɗaya bai karɓan tuba an suka yi wata martaba idan gargaru. Idan suka kai daidai fitan rai. Rai ta taso daga inda ke ta zo maƙogwaro. Za ta fita. Numfashi bai fita ina ka ce yana cikin a lokacin in ya tuba Allah bai karɓa. In kana son ka tuba daga laifi Allah ya karɓa, tuba yanzu. Sannan ka cika sharuɗan tuba, ka dukufa kan aiki. Idan gargaru aw matu kuffara. Fa inna taubatal kafiri, tuban kahiri maqbulatu. Da zai zo ya gyara, ya gane gaskiya ya gyara, maqbula. Ya sake abin kuma baka ɗauke littafin ba. Eh? To naka ba to me kai kallon nan ga naka? Akwai anaka. Wayo ne ka fake ka raɓe da me Sulaimanu. A akwai wannan akwai. Baka duba ba ne kai dai bacci ne baka ka daina gani tun ba je ko ina ba. To saboda kana kusan wanda idon sa ya rauni ba ni ne ba. Ai magana ce ba na ce ba na gani. Ga wanda suka fi ni na rashin gani. Ai ni da gangan nake sa wannan gilashi ɗin, ina sawa ne kawai saboda na saba, amma ina gani tangaran. Ɗan 30 bai fi ni gani ba. Ɗan 20 bai gama ma washewa ba, tun ina sabon kyankyasa bai fara gani sosai ba. Me kace? An yi santa ne. To gashi can. Ka zo nan kusa kusa kai kallon ikon Allah. Dubi fa inda gashi dogo asiri da su sai raɓe wai na kwanciya a bayan wannan. Sai haba ka nemi wanda za ka yi wa wayo, amma ba ni ba. In ma ka ga kai min wayo bakka ne. In na gaji in je yi kwanciyar ka. Na gaji. Fa inna tawbatal wato aw matu kuffara. Fa inna tawbatal kafiri maqbulatun kama huwa muqarrarun fil furu'. Kamar yadda ake tabbatacce ne a shari'a, a fiqhu, a littafan shari'a. Wa dallat alaihi al-ayatu sabiqa, kuma ayar da ta gabata ta nuna haka. Illa alladhina tabu. Illa alladhina tabu. Wannan ka duba naharu ba wannan aya ce, wacce aya ce suratu Ali Imran aya ta 89. Bayan kenan take. Illa alladhina tabu. Wanda ya taibu min dhanbi kamar la dhanba lahu. Wa hasilul jawab, abun da ke amsan anna taubatahu innama tuqbalu. Tuban kafiri ko riddajje ainihin ana karɓanta idza kana sahiha, tuban idan ingantatta ce. Wa min shuruɗi sihhatiha, daga cikin sharuɗan ingancin tuba, Allah ya sila ila haddil gargarati. Wannan gargara ana ɗaukan shi Hausa, amma yau ga fassaran gargara. Algargara sai dai nan ne wasu ba su da shi. To nan ne ka saba ka leƙo, an baka musamaha, samahatu laka anta leka ila jarika. Yana cewa lamba biyu ne ko algargaratu an yaj'al al-mashruba fil fami, mutum ya ɗebi abun sha ya sa shi a baki, wa yuraddidu ila asali halq, ainihin ya gangarar da shi zuwa tushen maƙogwaro, bai tsallaka maƙwallatu ba, amma ina dab da maƙwallatu, wala ya balugu, amma bai ƙarasa ba. To shine fa ruwa ya zo gargara ya shiga ciki. To amma rai ai ka san daga ciki take ita kuma ta zo gargara ta fito kan baki, tana fitowa daga baki ta gama ba ta koma ba.
Kamar yadda idan abin sha ya wuce nan, ya wuce kusa da makogoro, ya shiga makogoro, ya gama shiga ciki. Sai dai dama dama abin sha ana amayo da shi. Akwai usulobi da akan yi a tofo da shi. Wal ma'ana huna, kaga kenan rai ya zo gargara, ya zo dab da ƙarshen, daga can ciki ya zo dab da makoshi. Makoshi. Ya zo dab da makogoro. Wal ma'ana huna ay ma lam tablugh ruhahu hulqumahu. Muddin ransa bata zo makogoronsa ba. Fayakunu bi manzilati shay'i alladhi yugargiru bihi al-marid. Sai zama a matsayin abun nan allazi wanda yugargiru maridu bihi, mara lafiya na kakari da shi. Unzur an-nihaya fi garibil hadisi. Wa fi hadithin hasanin akhrajahu Ibnu Majah fi sunanihi, hadisi na 4253. An Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا يقبل توبة العبد. Lalle Allah tabbas yana karɓan tuban bawa ma lam yughargir, muddin bai je gargara ba, ransa bata fito daga ciki ba, ta zo bakin makogoro tana kyakyarin fita, to a lokacin nan ba a karɓa. Alaikum salam.
Malam, mutumin da tabbas ya zo mutuwa, amma kuma ran ɗin ba ta zo ba, amma da ya tuban ta tabbata mutu a ɗan lokaci kaɗan ba sai daga
Eh. In dai ba gargara ne ba, amma muddin ya zo gargara, Allah baya karɓa. Ba ga Fir'auna ba, ba kaga da lafiyansa da komai, sai da ya je an sumar da shi tukuna a ruwa, ya ɗaga zai ce la ilaha, aka ce yanzu. Bayan ka ga wuya. Waye to? Ku nuna shi. To yana fitowa ka ce cire ka shi. Saboda haka nan, me yake da suna, falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Suratu Ali Imran, aya 85. A kai ina ba kai ba, cikin hadisi ne. Inna Allah ai mai wayan nan ne. La yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Mu koma inda muka taso daga lamba 2. Fa in lam tasihha, idan tuban nan nasa bai inganta ba, fa hiya ghairu maqbula, sai ta cika sharuɗanta. Wa dinuhu ghairu maqbulin li'annahu ghairu al-islam, saboda ba musulunci ba ne ba. To nan za a je ƙasa a kallo sharhi, a kallo wanda ba su da shi ba laifi, in ka kalla a makwata alaman da gaske kake kenan. Wa qawlu wa qala ta'ala, sannan kuma ka bi kana rubutawa, in an yi an gama ka je ka rubuta. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To ai ta gabata nan ko ita ce haka. Nan mu koma inda muka taso, li annahu ko li'annahu min shurut al-islam, daga cikin sharuɗan musulunci, al-imanu bi jami'il anbiya'i. An koma matashiya kenan. Wa ma unzila alaihim, da abun da aka saukar masu. In an duba naru, qala Allah ta'ala: qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Aya ta gabata ko? Ita ce ta Bakara ce, Bakara ce, mana an yi ta da zuwa aya 136, ba har na faɗi ba. Wa ula'ikal mawsufuna bil kufri, wancananka da aka siffata su da kafirci, bil kufri, bil da kafirce wa annabawa, ayil yahud hum dhalluna, yahudu su ne batattu. Ai al mutanahuna fi dalali, sun kai ƙarshe a bata. Wa yas'abu alaihim an yatruku dalalahum, zai yiwu ya su bar batansu ila alhaqqi ane li shiddati guluwihim fihi. Wa ghayruhum aqrabu ila al-iman bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda ba Yahudawa ba sun fi kusanci da yin imani da Annabi Muhammad. Walamma kana kufran al-yahud, kafirtan Yahudawa dha'ifai, sun yi tawaye da Isa, sun yi tawaye wa Annabi Muhammad. Wa kufranun nasara kufran wahida, so sun kafirce wa Annabi Muhammadu ne kaɗai. To yumkinu an yatatarraqa al-wahm, zai yi tunani ya zo ila anna nasara gairu dallina. Yahudawa tun da sun yi wannan ninki biyu aka ce musu batattu ne. Fa bayyana fi ma ya'ti annahum ala haddin wahid. Wanda ya karyata annabi ɗaya kamar ya karyata duka. Idza matu, in dai sun mutu alal kufri. Fa qala innal ladhina kafaru bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, da ji kasan kiristoci ne. Wa matu wa hum kuffarun, suka mutu suna kafircinsu. Dole sun duk wanda ya kafirce annabi za a ce masa kafiri. Fatabu fil akhirati, can suka je lahira suka tuba inda mu'ayanatil azabi, kama ushira bi qawlihi ta'ala walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana abasarna. Subhanallah, ƙarshe suna farji'ina. Law tara, inda zaka ga idil mujrimuna nakisu ru'usihim, yayin da masu laifuka sun kuyar da kawunansu inda rabbihim, kai da ka ga tashin hankali. Inda za ka ga masu laifi a gaban Allah kowanne ya yi zukum, malam da ka ga tashin hankali. Ga abun da suke cewa Allah, rabbana abasarna, Ubangiji mun gani, mun fahimta, abu ɗaya muke roƙo, farji'ina, ka bai da mu, ainihin ka maishe mu. Kai ga wani yaro ba za a maishe shi ba. Bilayi ana cikin maza ya zo, ba cikin mata ya zo ba, namiji ne ko da gani. To. Ai ban san abubuwan da yake da su ba, kada abin Muhammad ko to Abubakar. Eh, Allah. Ai wannan yin wake gani ko. Ina na tsaya lamba na biyu ko?
A mun yi shi ai. Wacce ma ta gaba mun yi ta ko? Mai wacce ta falam yaku yanfa'uhum imanuhum. Imanin su a wannan lokacin bayan sun je gaban Allah bai kasance mai amfani gare su ba. Lamma ra'awul azaba, lokacin da suka ga wuya. Falan yuqbala a ainihin min ahadin mil'ul ard. Da za a nemi fansa a lokacin, a nemi ta a ce ku kawo kaza. To Allah baya nema ko baya cin hanci. Falam yuqbala mil'ul ardi, ba a karɓan cika ƙasa daga ɗayansu na zinariya. Inda ɗayansu zai cika masallacin nan da zinari. Mu uzamin mu ba mu san zinari ba, illa dai mun san wani dutse ne mai tsada. To da za a cika masallacin nan da ₦1,000 ɗai. Ko kana ga zai kai nawa? A sa kwalaye a dinga ɗora kwali kan kwali sai ya taɓa sama. Nan ma a wuce da wannan ƴar ƙofar sai ya je can sama, ta can za a dinga ɗiba. A jero, a jero, a jero, a cike masallacin nan da naira wacce take mai kama da bolan nan. Kai, kuɗin za su yawa. Sai dai kila a lissafta da kwali, kwali nawa ne zai cika wurin, sannan a ce to kowane kwali nawa ne a ciki. Ka ba dai kuɗin da yawa. Me ce? Oh, kirgin ne kake faɗi malala gashin saniya. Shi ne malala. Malala, lallai haka. Tunda ka kasa ƙirga ka ce malala ne. Amma kuɗin da yawa. Sai dai a ce tiriliyoyi ne. Wani kawo mana kuɗinsa mu gwada. Waye? Wannan ne na babilan nan? Sagiru ne. Ya aika. Wai Sagiru da na sani. Na kusa shekara ma ban gaishe ba. Gashi na har ya manta zaman masallaci. Duk da ke in ya tafi ɗin nan mana daga zangar can ya ƙare a zanga-zanga. Falan yuqbala mil'ul ardi zahaban min ahadihi. Ba a karɓan cikin duniya, cikin duniya da zinari daga ɗayansu. Ko ya kai ba a karɓa, gashi a nan duniya an nemi abin da bai kai wannan ba. Miqdaru ma yamla'uhu zahaban. Walau iftada bihi, da zai kai su a bashi aljanna ya nemi fansa ba za a karɓa ba. Wannan gashi mai isharun sama ya bashi aljanna. Adkhala alfa aina falan fi khabari inna li shubhi alladhi, do ya so kama da alladhi bi sharti. Wa idana bi tasabbubi adamil qabuli, don bayyana rashin karɓan ɗin inda al-mauti al-kufri. Ula'ika lahum azabun alim. Wancanan ka suna da azaba mai raɗaɗi. Ainihin azabun alim, azabun alim, ban gan shi ba. Ina muna gan shi mu'limun. Wa ma lahum min nasirin. Ba su da wani mai taimakawa a gare su. Mani'ina minhu, mai kare shi. Fannasara wal yahudu wa gairuhum min al kuffari fi hadha sawa. Duk ɗaya suke a kafirci. Wal farqu bainal Yahudi wa gair, bambancin tsakanin Yahudu da wasansu, anna kufral Yahudi, kafircin ba Yahudi, rubbama kana ashadda min kufri ghairihi, saboda sun yi faɗa da annabawa biyu. Litada'ufi kufril Yahudi wa arainil kufri, da Yin kantan kafirci, kafirci yayi kanta, yayi katutu ala qalbihi. Wallahu a'lam. To nan na ga matashiya ce, zai yi nan za mu tsaya ko? Eh, nan yana zuwa da bakwai, amma 24 wata bakwai ɗin huɗu ɗaya a babba waye? Eh. Hmm? Aya kome 360 daidai? To. Yumkinu layi na ƙarshe kuma eh daga kamar matashiya matashiya eh yumkinu wa an yatatarraqa al-wahmu. Tunda an ce wa Yahudawa humu dhalluna, kuma gashi laifinsu guda biyu ko? To zai yi wani ce to banda Kiristoci kenan, amma Yahudawa tabbas dalluna ne, banda ainihin me yake da suna a Kiristoci. Zai iya yawan mutu ya haka tun da ba ga su abin da suka yi, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi. Ila anna nasara ghayru dhallina, fa bayyana fima ya'ti annahum ala haddin sawa wahidi. Shi kenan?
Malam, mutum yana da ɗan uwa a cikin waɗanda ba musulmi ba.
Ba musulmi ba.
Kuma da dai dukkanin wani suke nuna a mu'amalar rayuwa. Hatta hukunci ba sa yarda su a tsakanin sai dai su kawo gidan ƴan uwansu na musulmi. Da wasu abubuwa da yana nufin sun yarda da su sosai. To yanzu misali malam, yaya mutum zai yi gurin ya shiga musu da da'awa, wani hanya ya kamata?
A hanya mai sauƙi ne yadda aka haɗa ‘yan uwantakar nan, to ya kamata a yi zama na musamman, musamman in wani haɗari ya faru. Galiba ne idan mutum ya shiga wani hali ka da shi ya fi daɗin kira. Saboda haka nan irin wani matsala ce to wani da ni da kai kaga yanzu muna jin daɗi musulunci. Daɗin zama da ni da kake ji musulunci ne, duk abin da ka gane maka musulunci ne ce maka. Me zai hana ka gangaro mu yi mu tafi tare? Galiba ne zaman kawai ake yi ba a kiran. Sai a zauna cuɗe ni cuɗe ka. Bai kamata ba, kai ka cuɗa shi kawai. Amma kaka dai cuɗe ka. Don haka kaka dai cuɗe ka, kullum ya amfana da kai, shine za ka iya kiransa. Amma idan ka amfane shi ya amfane ka, to me ya raba ku daidai kuke? In kun rabu babu wani abu. To don haka nan sai kai ƙoƙari kai kanka amfana da shi, ka biyo ka fi shi sanin makarimul akhlaqi wanda za ka ɗauko ka ɗora shi. In ma dukiya ne ka sakan masa, in ma menene ka sakan masa, ka samu ya musulunta. Abin da za ka yi musu kenan. Kuma kai ta du'a'i. Eh, Allah ya sa ka zama sababin musuluntansu, ka samu khairun ni'ami. Humurun ni'ami kai. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.